إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب, ونبابي كما دبن، لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Unwanin babin kenan, nassun hadisin shi ya zama unwanin babin. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Ba a nika gari ko ba a jan ɗaukan damara ko ba a yin shiri za a je wani wuri don ibada, ya ce sai ila thalathati masajida, sai waɗannan masallatai guda uku: alka'abatu wa masjidi wa masjidil aqsa. Waɗannan masallatai guda uku kenan. To nassin hadisin me ya faɗa? Ba a nika gari ko ba a jan damara ko ba a yin shiri a je ziyaran wan sai waɗannan guda uku. Ba abin da hadisin ya faɗa ba kenan. To wani ma'ana sai malamai suka kasu gida biyu cikin fassaran wannan hadisi. Su al-Khattabi suka ce ai wannan hadisin ya zo ne bi sigatil khabar, shi sa ba hana wani abu, ba hanawa aka yi ba, cewa aka yi in mutum ya yi bakance zai je wani masallaci ko wani wuri, ba wajibi ba ne a kan shi ya cika wannan bakance, sai dai in ɗayan waɗannan masallatai ne guda uku. An fahimta? To me ya faru kuma? Sai waɗansu kuma suka ce ai ba a ɗaukar jan damara ko nika gari, za a je a ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hazm ya ce ya halatta a nika gari, a ja damara, a yi shiri a je a ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya halatta. An fahimta? Waɗanda suka hana ba matsala ce mujma'un alaiha ba, matsala ce mukhtalafun fiha. Sheikh Usman Dan Fodio kuma ya ce ai ba za ka yi ma mutum inkari ba sai akan matsala mujma'un alaiha, amma idza kanat al-mas'ala mukhtalafun fiha ba za ka yi ma mutum inkari ba. An fahimta? Farkon ma'anan hadisin ma fassara abin da malamai suka faɗa kenan. Wani suka ce ya hadisin ba shi da alaka da jan da mara don aje a ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai ba shi da alaka. Dalili, malaman da suka kawo, su malamai da suka kawo hadisin ƙarƙashin babin bayanin falalan masallaci suke kawowa. An fahimta? Abinda suka fahimta kenan. To sai me ya faru? Wal hadithu allazi awradahu al-musannif fihi awradahu jama'atun min al-huffaz fi abwab as-salati li bayani fadilati as-salati fi hadhihi al-masajid ala ghayriha. Wa'ansu malama abin da suka fahimta, ana bayyana falalan sallah ne zuwa waɗannan masallacin, babu mas'alan ziyarar kabari ko rashin ziyarar kabari. Wa huwa min abwabin nuzur, ya ce yana cikin abwab an-nuzur. Aidan faqad awradahu jama'atun fihi mustadillin bihi ala anna man nazara ityana ahadin hadhihi al-masajid lazimahu zalika. Suka ce wanda yayi bakance zai ziyarci ɗayan waɗannan masallatai guda uku, to wajibi ne cika wannan bakance. Wa bihi qala Malikun, mazhabin Maliku kenan, wa Shafi'i wa Ahmad, wa ikhtarahu Abu Ishaq al-Maruzi. Wa qala Abu Hanifa la yajibu mutlaqan. Imam Abu Hanifa ya ce ai ko waɗannan masallatai guda uku mutum yayi bakance, ya ce ba wajibi ba ne akan shi cika su ba. Wa an Shafi'i fil Umm, Imam Shafi'i a cikin littafin Salum, yajibu fil masjid haram, ya ce baya wajaba akan masallacin Madina, Ko masallacin Aqsa, amma in yayi bakance ne zai ziyarci ɗakin Ka'aba, ta ce wannan wajibi ne li ta'alluqin nusuki bihi, saboda wannan masallaci na Ka'aba ai yana da alaka da aikin hajji. Bi khilafil masjidain al-akhirain. Wa qala Ibn al-Munzir yajibu ila al-haramain wa amma al-Aqsa fala. واستأنس بحديث جابر عند أبي داود وغيره أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم، ya ce wani mutum ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni nazartu in fataha Allahu alayka makkata an usalli fi baitul maqdis. Yace ya manzon Allah, na yi bakance in Allah ya ma budin Makka zan tafi ziyaran baitul maqdis. Fa qala salli ha huna, sai manzon Allah ce kai sallan kana. Al hadith qala wal Hafiz fi al fath. Sa'an nan sai ci gaba da cewa wa hadha ومسألة شد الرحال لزيارته صلى الله عليه وسلم قد ألفت فيها الكتب الخاصة وكتبت فيها الرسائل والردود والتعقبات وشحنت بالألفاظ الغليظة. An yi rubuce-rubuce a ciki masu tsanani da masu tsanani, wanne faɗi bakar magana, wanne faɗi bakar magana. Wal ibaratul khasiya allati tunaffiru muridi alhaq wal bahithina anhu, da kalmomi da ba su dace ba. Wa tubqidu ahlal ilmi ila ba'dihim, su sa adawa tsakanin malamai saboda kalmomin da aka yi amfani da su. Wa tu'ajjiju daral fitnati fi ma bainahum, su ta afkar da fitina tsakanin malamai saboda kowa ya ɗauki matsalar da zafi kan abin da ya fahimta. Yushbihu halahum fi hadha halu man hadama, ya ce wannan halin da suka tafi a kai yayi kama da halin man hadama rukunan min arkanil islam li iqamati sunnati, ko yayi kama da wanda ya rusa rukuni cikin rukunin musulunci don ya tsayar da sunna guda ɗaya. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa hadha natijatun hatmiyatun lil asabiyya, ya ce ai wannan matukan ana ta'assubanci to inda abin da zai faru kenan. Wal istibdadu bir ra'yi wa hubbul hawa wa zuhur wa hasbuka bi halin yaqulu ila hadha da'afan. Yace duk halin da yake zai kawo fitina tsakanin malamai, tsakanin mutane, to wannan halin ba yana da rauni, ba hali ne mai kai ba. Wa alam, ya ce ka sani anna jama'atan min ahli al-ilm, wa'ansu malamai zahabu ila anna umuman nahyi al-warid fi al-hadith la yadkhulu fihi shadd ar-rihali biqasd at-tabarruk bil biqa'i wal amakin al-muhammadiyya. An fahimta? Me ya ce? Ila anna umuman nahyi al-warid fil hadith, wannan hadisin da ya zo nahayin hadin da aka yi a ciki la yadkhulu, ba shi da alaka da mutum ya ɗau da mara yayi niyya za shi ziyarar mai shaddur hali bi qasd tabarruk bil biqa wal amakin al muhammadiyya, da wajejen da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kabarin shi ya dangance shi kenan ko, wal athar wal mashahid an nabawiyya, da abubuwan inda manzon Allah ya halarci, da abubuwan da suka danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fadlan an shaddi rahli lissalami ala janabihi sallallahu alaihi wasallama, balle ma mutum yayi da mara za shi ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bal wala yadkhulu fihi shaddu rahl lissalati fi masjid Quba, baya shiga cikin mutum ya ɗau da mara za shi sallah masallacin Quba. Saboda me? Liqawli al-khalifati ar-rashid law kana masjid Quba fi ufuqin min al-afaqi darabna ilayhi akbad al-mati. Da ce masallacin Quba na wani wuri ne daban, da mun ɗau da mara mun je mun ziyarce shi. Aka ga ba su fahimci cewa la tashaddu rihali ya shafi wa'annan ba kenan. An fahimta? To, an ji abin da suka faɗa ko? Na'am, wa lam yanfarid amirul mu'minin Umar bi hadha, ce ba Sayyidina Umar kadai ya faɗi cewa da a ce masallacin ku bana wani wuri ne da mun nika gari, da mun ja da mara mun je mun ziyarce shi ba. Bal ruwiya an Sa'd radiyallahu anhu bi isnadin ala shart sahih.
Fa akhraj Ibn Abi Shaybah fi al-Musannaf wal Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu wa aqarrahu الذهبي an Sa'd qala, ce Sa'ad ya fada sahabi, la an usalli fi masjid Quba ahabbu ilayya min an usalli fi masjid al-Maqdis. Naje ne sallah masallacin Quba, na fi son naje ne sallah masallacin Quba sama da naje ne sallah Baitul Maqdis. Zada ibn Shabba fi tarikh al-Madina marratayn, walau ya'lamuna ma fi Quba la darabu ilayhi akbad al-ibl. Da sun san abin da ke cikin Quba na falala, da sun yi nika gari, da sun ja da mara su je masallacin Quba. Wayannan duk da sahabbai da malamai su ba sa ganin cewa la tushaddu rihali ya shafi wayannan ba. ثم أعلم أن الاختلاف بين أهل العلم في هذه المسألة ليس بعيب. Yace sabanin da suka yi ba aibi ba ne, kama qaddamna fi kitabi fada'il annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kamar yadda muka gabatar a cikin littafin bayanin falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal aibu, ya ce wannan ka fahimci kaza, wane fahimci kaza, ya ce ba aibi ba ne. Abin da yake aibi ke illa yake kawo barna shine kullul aib huwa an tudli bi ra'ayika, shine kai ka faɗi ra'ayinka, thumma tufriduhu ala ghayrika. An fahimta? Ka faɗi ra'ayinka kuma ka ce dole shine daidai, ka hana ni ra'ayina ko na hana ka ra'ayinka. Wa yakfika zamman anna hadha laysa min suluki ahli al-ilm. Yace ai wannan ba hanyar malamai ba ne, ka faɗi fahimtarka kuma ka ce kowa dole ya bar fahimtar sai ɗauki fahimtarka. Wa billahi tawfiq, nas'alu Allah an yarzuqana al-adab wa husn al-khuluqi ma'a al-jami' fa innahu la asqala minhu fi al-mizan illa an yakuna kalimat at-tauhid. A cikin ji abin da wannan ya faɗa ko to mas'alan Ibn Taymiyyah shi yana da afirradi alal ikhna'i, wani babban malami ne ba Masari, ya zargi Ibn Taymiyyah, ya zargi kaza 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 kaza. Ibn Taymiyyah ce ni ba na hana zuwa ziyara, abin da nake hanawa a Dauda mara a ce ziyarar shi kadai za a je ziyarar kabari, amma ba ka ba ai ziyarar kabari mustahabbi ne ko sunna, tusannu ziyaratul qubur, haka yake cikin littafin fiqh, ba haka ba ne ba. Manzo Allah ya nuna musu in ka je ziyarar kabari ga abin da zaka faɗa. To duk duniya akwai kabari irin na manzo, kamar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai menene kabari ma? Menene kabari? Eh, me kabari? Inda aka binne. To in ba binne shi ba fa, kura ce ta canye shi, ko ruwa ne ya ce shi. Abin da ake ce makabari shine halin da mutum yake zamowa bayan ya mutu, ko cikin ko kyarki ko kura ce ta canye shi, ko konewa ko menene, sunan shi kabari. Kabari ke. An fahimta? To sa'an nan masu tsananta ai ba za in ana yi ma mutum ana yi ma alhazai wa'azi, ba a zuwa Madina da niyyar ziyarar kabari, ka je da niyyar sallah masallaci. Wannan haza shay'un wujudun dhihniyyun la wujuda lahu fil kharij. Zaka iya samar da shi a cikin kwakwalwarka amma babu shi fili. Yaushe mutum zai tashi daga Kano ko daga Jidda ko daga Abuja ko daga Makka ko daga Taif, zan je ziyarar masallacin wa? Za ka iya tafiya har ka kai Madina baka tunanin manzo Allah? Za ka iya zuwa haka kai Madina manzo Allah bai tsar zuwa zuciyarka ba, tun da ka tuna shi kuma ka ji shi a zuciyarka, niyya ta kullu. Da ce niyya ita ce abin da ka fara baki, Allah na yi niyyar zan ziyarci masallacin Annabi, to wannan yayi ba haka ba ne ba. Amma abin da yake niyya shine al-qasd fil qalb. Menene qasd? Shine abin da ya zo cikin zuciyarka lokacin da zaka yi aiki. Ba shi kenan ba. To mutum ya tashi daga Makka ko Jidda ko Kano ya ce za shi Madina don ziyarar mai masallacin ku ba, masallacin wa? Annabi. Waye ya ba masallacin daraja? A cikin hankali, a cikin ƙwaƙwalwa za ka yi samar da wannan maganar, amma fili ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba yadda za a yi ka tashi za ka je Madina ba tunanin manzon Allah a cikin ranka, ko zai yi? Ba zai taba yiwuwa ba. Shi yasa ana wahalar da su ne. Don sai Ba zai taba yiwuwa ba kana tafiya in za ka yi awa nawa za ka yi daga Jidda zuwa Madina? Awa 3, awa 4, awa 5, awa ko menene? Dan Allah za ka iya cikin awa 4 ɗin nan har ka je Madina ba tunanin manzo Allah ranka? Ba tunanin manzo Allah zuciyarka cewa za ka ziyarar manzo Allah ne? Manzon Allah shi ne darajar shi, shi ya ba masallacin daraja, ba masallacin ne ba shi daraja ba. Madinan kanta manzon Allah ne ba shi daraja ba wanda zai. Shi yasa ba ana cewa mutane su yi abubuwan da za su shiga bid'a har shirka ba ne. A'a, abin da ake nufi shine mas'ala in malamai na da fahimta a ciki, kar ka tilasta ma mutane ra'ayinka kai. An fahimta? Imam al-Khattabi babban malami ne wanda yana da sharhi cikin Abu Dawuda. Duk waɗanda ke magana hayaniya suka tashi buƙata, qala al-Khattabi wa qala al-Khattabi wa qala al-Khattabi. To abin da shi ya faɗa kenan, ya ce hadisin ma ba shi da alaka da ziyarar kabari. Abinda yake nunawa yana nuna bayanin falalan sallah masallaci waɗannan masallatai guda uku. An fahimta? To sai mutane suka mai da shi kaman wata matsala, kaman suna son su kulla kiyayye gaba tsakanin su kulla mutane gaba tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata ne ban san komai ba, ko mutane ne ba suna da ƙarancin ilimi. To in an jefa Makka fa, an gama aikin haji, to za a je Madina, ba za a je da niyyar ziyarar kabarin manzon Allah ba ne fa, za a je ziyarar da niyyar mai sallah masallacin wa? To yaushe mun nan ce? Eh? Ba yadda za a yi, matuƙar kana tunanin manzon Allah cikin zuciyarka, yaushe za ka iya raba tunanin manzon Allah da cewa za ka je wai sai ka je in ka ziyarci kabarin masallacin Annabi ka gama, to sa'an nan sai ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda ya hana cewa an ka shiga masallaci sallah za ka yi, don manzon Allah na zaune, wani sahabi ya zo ya yi sallar nafila, sa'an nan ya zo ya gaishe shi. Da kuskure ne sai ce me ya hana ka zo gaishe ko kai sallah? Ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. In ka shiga masallaci sai kai nafila ka gaida masallaci, sa'an nan sai ka je ka gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tsakaninka da Allah waye kai ka Madina? Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, haka al'amarin yake. Ba zai yi a taba raba mutum da wannan ba, sai dai a nuna mishi fin ƙarfi. An fahimta? To waɗannan matsaloli ne da suke ta faɗa, ba sa sanin abin da suke faɗa. In aka ɗauko magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga an ɗauki shi ana terere, ana kai ka ana shekar wancan sati na karanta cikin Facebook, mahaifin manzon Allah yana kaza. Me ya kawo maganar mahaifin manzon Allah cikin Facebook kuma yanzu? Me ya amfanin tattauna wannan magana yanzu? In ka yi karatu ne da jimawa, wani ya zo kai saka Facebook, sai ka buga, sai ka je ka yi magana cikin Facebook, ka kore wannan magana, ka ce bai kamata aka, bai halatta ma aka wannan magana cikin Facebook ba. Akwai kafiri, akwai munafiki, akwai wane, akwai kaza, kowa zai karanta ya ji. Amma ai hadisi ne ya inganta bi sanadin sahihi, in bai inganta, in ba shi da matsaya a cikin kaza kaza a cikin fikihu, a wannan kuskure ne, ba daidai ba ne a ɗauki zancen mahaifin manzala na terere a kai shi nan ana ya madidi, a je faɗa, a je faɗa nan, a har cikin Facebook. Facebook mutum nawa za su karanta? Kuma meye amfanin tattauna wannan matsala yanzu? Sahabbai da suka ji kuka suka tafi. Kai kana jin daɗin ma ka ce ai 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 ai. An fahimta? To Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya ce ya halatta a ziyarci kabarin manzon Allah game da masallaci. Sheikh bin Baz ya ce ba za a ziyarci kabarin ba farko da niyyar kabari ba, sai dai da niyyar masallaci sannan. Amma ya ce in aka hada niyya biyu, niyyar ziyarar kabarin da masallaci, ya ce ya halatta. To me gina kai? Me gina kai? Ibn Hazm ya fito fili ya ce ya halatta a yi shaddun rihal a je ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba malami ba ne ba? Malami. Shi yasa ya kamata ɗaliban ilimi su koyi ladabi. In ba ladabi duk karatun da kai sai Allah ya zara albarka a ciki, sai ka fi kowa wahala. An fahimta? Duk abin da ya danganci manzon Allah ladabi ake yi a ciki.
Ko kalmomi ne guda biyu, uku, huɗu sun dace a fassara wannan kalma, sai ka duba wace kalma ta fi dacewa da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To shi yasa in kana cikin masu yi ma alhazai bita baɗi insha Allahu ba sai ka ba za a je da niyyar za a ziyarci manzon Allah, wannan akwai muna na ladabi a ciki. Da a ce mas'alan ma mujma'un alaiha ne, to shine zaka zo kana ba, amma mukhtalafun fiha. Abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa shine jumhurul ulama, abin da Ibn Baz ya ce jumhurul ulama sun tafi kan kaza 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 kaza, amma ba a ce mas'ala ce mujma'un alaiha ba. An fahimta? Je yasa masu bugowa Facebook ne, YouTube ne, ai mahaifin manzon Allah yanzu wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, bai kamata ana yi, babu ladabi ciki, babu ladabi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To la tushaddu rihal illa ila ka taba jin wannan bayanin? Haka kuke fassarawa da? Tun da ya halatta kai ka ɗau da mara ka je ka ziyarci mahaifinka, ya je yana Ingila ko yana kwance wuri kaza ko yana kwance kaza kaza, bai halatta ka je ka gaisa da mara har da visa ma ka kara ka je ka gaishe shi. To manzon Allah ne sai ya ce a saboda me amfanin me za wannan shine kare akida. Manzon Allah ya fi kowa kare akida. Babu fadlil mashi ila al masajid fi zulami, babin da ya zo na bayanin falalan da ke cikin tafiya zuwa masallaci a cikin duhu. Qala haddathana Zakariya ibn Adi an Ubaydillah ibn Amr an Zaid ibn Abi Unaysa an Junada an Makhul an Abi Idris an Abi Darda an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man masha fi zulmati laylin ila salati, wanda ya tafiya a cikin duhun dare zuwa sallah, atahu Allahu nuran yawmal qiyamati, Allah zai bashi haske ranar tashin alkiyama. Babu karahiyatil iltifati fi salati, babin da ya zo na bayanin an karhanta an ki mutun yana sallah yana waiwaye bayan natsuwa cikin sallah kenan. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال سمعت أبا الأحوص يحدث عن ابن المسيب أن أبا ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال الله مقبلا على العبد ما لم يلتفت. Bawa Allah ba zai gushe ba yana fuskantar bawa har sai in kai ka juya sai Allah ya rabu da kai. Fa idza sarafa wajhahu in sarafa anhu. Babu ayyu salati afdalu, wace sallah ce tafi? قال أخبرنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا حجاج بن محمد قال قال ابن جريج أخبرني عثمان بن أبي سليمان عن علي الأزدي عن عبيد بن عمير الليثي عن عبد الله بن حبشي أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل أي الأعمال أفضل. أنت بيمن الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل, وانا أيكي نتكين أيك دايفي. قال سيتي إيمان لا شك فيه, إيمان لا شك فيه, إيمان لا شك فيه. Menene imani? Me imani? Sallamawa, mika wuya, mene da menene imani? Mutum ya san abu, ya sa cikin kwakwalwarsa, ya bincika, ya bincika, ya bincika, ya gama bincike. In matsalar ta saura cikin ƙwaƙwalwa ba ta gama ba, wani abu zai zo ya cire ta, sai matsalar ta sauko cikin zuciya. To shi kenan an kulla imani kenan, da wahala wannan abin ya fita. Saboda sai da aka gama bincike kakaf, aka kore duk shubha, sa'an na matsalar ta sauko zuciya.
To daga zuciya shine an kulta kullu kenan, shine ta zama imani kenan. Yasa da wahala a raba mutum da wannan abin. Ayyul imanun la shakka fihi, to babu kokonto a ciki. Menene kokonto a cikin imani?
Rashin rinjaye da abubuwa guda biyu, shakka, zato ko wa'adi.
Menene imani da babu shakka a ciki? Ha? Imanin da ba shi da me? Shirka. Shirka ta zo ai babu ita, fitar da imani. Abinda ake nufi aqida. In mas'alar ta zo maka, sa'an nan ta shiga cikin kwakwalwa ka tattauna, ta kewaya, aka cicire abubuwa da aka saka, sai zo har ta sauko a cikin zuciya, to ya zama aqida kenan, an kulla abu kenan, da wahala a iya a warware wannan abu. An fahimta? To imanun la shakka fihi wa jihadun la ghulula fihi. Na biyu, yaki da ba sata, ba gulul. Al-gulul shine a saci kayan riban yaki. Wa hajjatun mabrura, da hajji al-mabrur, al-hajj al-mabrur, hajjin da aka karɓa. To ya za ka yi kasan hajjin ka mabruri ne? Shine malamai suka kakkawo abubuwa, misali suke kawowa, da ka je kai aikin hajji ka dawo, aka ga al'amarinka ya canza, abubuwa da ba su da kyau ka sun ragu, ko ka daina ko sun ragu, to ana kyauta zato hajjinka yayi. Amma yadda ka je haka ka dawo ka koma cikin yadda kake 100% babu kuma, to akwai shakka cikin hajjinka, ba mabruri ba ne kenan ko. Qila, aka ce fa ayyu salati afdal, to wace sallah ce tafi? Qala tulul qiyam, ma'ana sallar da aka tsawaita tsayuwa ana yi. Qila fa ayyu sadaqati afdal, mahallu shahid shine babu ayyu salati afdal, mahallu shahid shine ayyu salati afdal. Qala tulul qiyam. Qila fa ayyu sadaqati afdal, to wace sadaka ce tafi? Qala juhudul muqil. An fahimta? Juhudul muqil wabda biman ta'ul. Ba haka ba ne ba? Ina mana juhudul muqil? Ƙoƙarin mai ƙaramin ƙarfi, ba dan sai kana da kuɗi da yawa ba, kuɗinka kaɗan ne ko abin da ke mallaka kaɗan ne, sai ka yi ƙarfin hali ka bayan. Misali, wannan yana da alaka ne da imanin mutum da alakan mutum. Mutum yana da miliyan 10, sai ba da 100,000 a ciki. Mutum yana da 100,000, sai ba da 10,000 a ciki. A wancan ya fi yawa. Bai fi yawa ba? To wannan sai ce da 10,000 ya bayar, wanne ne fi ƙarfin imani? Eh. 10,000 dangane da abin da yake mallaka nawa kenan? To wannan kuma fa 1%. Kila fa ayyul hijrati afdal, sai aka ce to wace hijira ce tafi? Qala an tahjura ma harrama Allahu alayka, ka kaurace ma abin da Allah ya haramta maka. Qila fa ayyul jihadi afdalu, wani jihadi ne fi? Qala man jahada al mushrikina bimalihi wa nafsihi, wanda ya jihadi, jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Qila fa ayyul qatl ashraf, wata mutu, wani mutu, mana kis mutum ya mutu, wanne ne fi daraja? Eh? Kala man uqira jawaduhu wa uhriqa damu, wanda aka kashe abar hawansa sannan kuma aka kashe shi, mana da shi da dabbar da shi da dukiyar duk sun tafi, ba su dawo ba, to shi ne ya samu a daraja mai abin.
Dangane da imanin la shakka fi, an yi bayanin imani a wajen shakka ɗin kuma sai aka
Aka yi mai aka kauce hanya.
An shallakewa.
Imani babu shakka a ciki. Eh, da ya imani ya yi shakka tun da kai imani ka yi menene imani tukunna? An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wa'annan guda nawa? Guda shidda, babu kokonto a ciki. An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, an tumina billahi rabban, kai imani Allah shine mahalicci, shine mai azurtawa, shike bayarwa, shike kashewa, shike rayawa, shine mamallakin komai. To in kai wannan imanin ba ruwanka da kowa ya baka ko kar ya baka. Duk sa'an da Allah ya rubuta naka ne, wallahi sai ka same shi. Duk abin da ba a rubuta maka ba, wallahi ba za ka same shi ba. Arzikinka Allah zai kawo maka. Wani yake ba da labari, sun fito Katsina ne suna tafiya, suna cikin tafiya a mota sai wani kwaro ya zo shiga ciki haka, sai suka firgita suka ce kada zama zuma, kudan zuma suna tafiya zo suka bincika har suka gaji ba su ga wannan kwaron ba, su ga wannan kwaron ba. Suna ta tafiya suka zo sun kusa da yi a tsaya nan a yi alwala, a kar a tsaya ba kowa yanzu, ba a tsaya inda ba jama'a, mu je kusa da jama'a. Suka je kusa da jama'a suka tsaya, suna buɗe ƙofa sai kwaron ya fito. Sun bincike shi duniya har ba irin binciken da ba su yi ba, ba su gan shi ba. Suka yi kiri babu shi a ciki. Suna tsayawa sai gashi ya fito. Yana fitowa ga hawainiya sai shiga, sai ta kama ta ci. Uwa duniya arzikinta ne. Haka Allah ya yi. Kakan sai abu ka aje zan ba abu ya wata rashin ka haɗa ka ba wani. Tun da aka saya arzikin wane ne, kai ne kake ganin zaka ba wani. Allah shine inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. An tumina billahi rabban, shine shike azurtawa, shike bayarwa, shike kashewa, shike rayawa, shike menene da menene da menene. Allah kaɗai ke iya wannan. Kowa sai dai ya yi abin da Allah ya ce masa ya yi. Saboda me? Wa'alam, ka sani, baka ce mai yujma'u, ana tara halittanka a cikin cikin mahaifiyarka, mahaifar mahaifiyarka, cikin cikin mahaifiyarka 40 yawman, 40 yawman, 40 yawman. Arzikin da za ka yi duniyar nan hakka batta an rubuta. Ba wanda ya isa ya hana ka wannan arziki sai Allah da ya halicce ka. Ba wanda ya isa ya tarfa ma kwandala a ciki sai Allah da ya halicce ka. An fahimta? Allah kaɗai shi ke iya kashewa, shi ke iya rayawa. An fahimta? To, wa'annan duka yaya sai an tarbiyyantar da mutane akan wannan hali za su iya fahimtar imanin la shakka fi. An fahimta? To, wace irin tarbiyya? Tarbiyyar da za a koya ma mutane tarbiyya islamiyya. Mafi yawanci inda ake karantar da mutane fa tawaye ake koya musu, ba wai tarbiyya ake musu ba. Za ku tara yara ne kuna nuna musu tawaye, kar ba sa ganin girman kowa, ba sa girman kowa, sai rayuwar zuwa ta zama a ruɗe. Ba koya musu tarbiyya ba, da faɗa da tashin hankali da menene da menene da menene. To babu tarbiyya a ciki, babu ladabi a ciki. Duk karatun da babu ladabi a ciki, duk ilimin da babu ladabi a ciki, to babu albarka kenan a ciki. To sai an tarbiyyantar da mutane a haka. To shine za su samu tabbataccen imanin da babu shakka, babu kokonto a ciki. Amma in ba irin wannan tarbiyya aka yi ba, shi dai mumini ne ya yi imani da wannan gaza kaza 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 zahiri. Amma kowace me yasa kake jin shakka, kake jin tsoron wani arziki ce Allah ba kana tsohuwa da shi zai baka arziki, wa da shi zai hana ka arziki, wa da shi zai kaza, wa da shi zai kaza, wa zaka aje tuwo zaka ci, zaka aje mai wani abu zaka kuda kuda. Me ke faruwa? Sai me ya ɗauki me arzikinsa ya ɗauka, wannan ba arzikinka ba ne, bayan da za ka yi da shi.
Kuma gashi kafi ƙarfin komai. Tai. Imanin la shakka fi, imanin da babu kokonto a ciki. Wa'annan rukunan imani din baka shakka ko ɗaya a ciki. An tumina billahi rabban wa khalikan wa raziqan. In ka haddace wa'annan duka kai suka zauna a cikin zuciyarka, baka shakkan kowa, baka shakkan kowa. Ba za ka zubar da mutunci ga gaban kowa ba, ba za ka wulaƙanta kowa ba. Sai ka ga waɗanda za su, wanda zai zubar da mutuncin shi je yana nema ɗin, da wanda bai zubar da mutuncin su duka za su dawo suna raye ne. Rayuwa iri wani lokaci ma wannan ya fi jin daɗi don ya fi jin saukin rayuwa. Wanda ya je zubar da mutuncinsa ƙarshe kuma zai zo shiga wani hali da ba shi da daɗi, yana nadama. To tun farko sai ka yi imani, wane ne zan je in kaskantar da kaina? Shi ya halicce ni, yana da kuɗi ne ko yana da mulki? A lokacin da aka halicce ka yana nan? A lokacin da aka haife ka yana nan? Ya saka ko ka san shi? To yaushe zai zo shi ke mallakan arzikinka? Shi ke mallakan arzikinka? Bai isa ba. Ke sa ka kare mutuncinka, ka kare addinin Allah, to shi kenan ba abin da zai zo ya girgiza ka insha Allah. Babu fadli salatil ghadati wa salatil asr, babin da zo dake bayanin falalan sallar asuba da sallar la'asar. Qala akhbarana Affan qala anba'ana Hammam an Abi Jamra an Abi Bakr bin Abi Musa an abi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man sallal bardaini dakhala aljannata. Wanda ya salla guda biyu, asuba da la'asar, zai shiga aljanna. Qila li Abi Muhammadin mal bardaini? Qala al-ghadatu wal asr, sallan asuba da sallan la'asar. قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن بلال عن إبراهيم بن أبي أسيد عن جده ابن أبي أسيد أو أسيد أسيد عن جده عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى الصبح فهو في جوار الله. Wanda ya salla asuba yana cikin makotakan Allah, yana cikin kariyan Allah. Fala tukhfirullaha fi jarihi. Ai kada ku yaudari Allah a cikin wanda Allah ke karewa. Wa man sallal asra fa huwa fi jiwarillahi fala tughfirullaha fi jarihi. Qala Abu Muhammad idza amina wa lam idza ummina wa lam yafi faqad qadara wa akhfara. Idan yi alkawari ko aka amince da shi yake cikawa, to ya yaudara kenan, ya ci amana. Babu nahyi an daf'il akhbathayn fi salat. Babin da ya zo na ayi hani mutun ya zamana yana jin bawali ko yana jin ya in abin da ake so shine mutun ya je ya gama komai, ya sallami kowa, ya sallami komai, to sa'an nan ya zo ya alwala, to sai ya yi sallah a cikin nutsuwa. Amma yana cikin sallah kuma yana Allah na liman ya karasa saboda bawali ya takura mishi, saboda kaza yana a takure, ba zai samu yayi wannan sallah a cikin nutsuwa ba. To shi yasa kafin yayi sallah ya je sallami komai, ya sallami komai, kowa ya tafi. Sa'annan sai alwala ya zo ya cikin sallah, yana sallah a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Yana tafi. Ai ko mun karanta ne? Mun karanta ko? In aka kawo za ta sallar isha kuma ga tuwo an kawo, ana tada ikama Allahu akbar, shi kuma aka zo aka je tuwo. Mai manzo Allah ya ce a fara cin abinci sa'an nan aje a yi sallah. قال أخبرنا محمد بن ابن كناسة أو كناسة أو كناسة. إيه؟
Kunanata, kunasata ko kunanata. An Hisham bin Urwa an abihi an Abdullah bin al-Arqam an النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا حضرت الصلاة وأراد الرجل الخلاء فليبدأ بالخلاء. Dukkan ku kunana yasa? Eh? Kunasa shine daidai. Ina kaga kunasa din? Kunasa shine daidai. Qawluhu Muhammad ibn Kunasata huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-A'la al-Asdi al-Hafiz al-Thiqa al-Adib Abu Yahya ibn Kunasata. يروي عنه النسائي بواسطة وليس له عند غيره من أصحاب الكتب الستة شيء. ابن كناسة كينكو. باب النهي عن الاختصار في الصلاة. Babin da ya zo na an hana mutum zai sallah ya tsaya ya kama hannayensa guda biyu, kama kugunsa yana tsaye haka. Sai wancan ne ko? Tale tamfile. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو خالد عن هشام عن ابن سيرين عن أبي هريرة قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل مختصرا. Abinda aka ce ka dora hannunka kan haka, in ka saki sallah ta yi, amma ka kama haka ka yi tsayuwa sai ka ce cowboys. Babu nahyi anin naumi qabla al-isha'i wal hadith ba'daha. An hana ayi bacci kafin lisha, kuma in an yi sallan isha an hana a zauna ana ta yawan surutai, kowa ya je gida ya samu wuri ya nasu saboda ya samu ya tashi da sakandare ya sallah ko ya samu sallah asuba cikin jama'a. قال أخبرنا حفص بن عمر الحوضي قال حدثنا شعبة عن سيار أبي المنهال الرياحي عن أبي برزة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكره النوم قبل العشاء والحديث بعدها. بايا حرمت بني با حرام بني in kai baka yi haramun ba. To balle kuma rayuwa ta canza yanzu, wani aikin shi bayan lisha yake, wani sana'arsa bayan lisha ake yi, wani yana da ana karatu za a yi karatu bayan lisha. Duk wannan ma'ana karhanci ne ba tahrimi ba, nahi tahrimi ba ne. Babu nahyi an dukhul al mushriki al masjid al Haram. Babin da ya zo an hana mushriki ya shiga al masjid al Haram, Ka'aba. قال أخبرنا بشر بن ثابت البزار قال حدثنا شعبة عن المغيرة عن الشعبي عن المحرر بن أبي هريرة عن أبيه قال: كنت مع علي بن أبي طالب لما بعثه الله. Yace na ina tare da Sayyidina Ali ibn Abi Talib lokacin da manzon Allah ya aike shi. Fanada bi arba'in hatta sahala sautuhu. Yayi kira da abubuwa guda huɗu, yayi kira, ya kira har muryarsa ta takushi. Ala innahu la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina. Ce ku shaurara, babu wani wanda zai shiga aljanna sai mumini. Wala yahujjanna ba'da al'amin mushrikun. Bayan wannan shekara kada wani mushriki ya zo kuma ya aikin haji. Wala yatufu bil baiti uryan, kuma kada wani ya zo tsirara yayi tawafi, saboda jahiliya haka suke yi. Wa man kana bainahu wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadu, duk wanda ke da wani alkawari tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa inna ajalahu ila arba'ati ashhurin, an bashi ajali zuwa wata 4. Fa idza madat al arba fa inna Allah bari'un min al mushrikin wa duk alkawarin da ke tsakanin sai daga wata 4 ka zo, in ya wuce to magana ta wuce kuma kenan. Eh, lamma ba'athahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, eh, shine ba karanta ba.
To babu mata yu'maru as-sabi bis-salati, as-sabiyyu bis-salati, yaushe za a tsananta ma yaro a ce yayi sallah har ya zo ya kai inda za a dake shi in bai sallah ba. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن الزبير الحميدي قال حدثنا حرملة ابن عبد العزيز ابن الربيع ابن سبرة عن معبد الجهني قال حدثني عمي عبد الملك ابن الربيع ابن السبرة ابن الربيع ابن السبرة عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يأتي علموا الصبي الصلاة ابن 7 سنين. Yara in sun kai shekara 7 a koya musu sallah. Wadribuhum alaiha Ibnu ashar, in ya kai shekara 10 in yi sakaci da sallah za a ladabtar da shi, za a dake shi. Ma'ana sai yara tun suna kanana ai suna gani ana sallah, to in ya kai shekara 7 yana hankalta kenan, a nuna masa ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake yi. To ya tayi ana koya masa yana yi, dama yana ganin uban shi yana yi, iya uwarsa tana yi, gida ana yi, zai koya. To in ya zo ya fara sakaci cikin, ya kai shekara 10 ya fara sakaci cikin sallah, to a ladabtar da shi. An fahimta? Shekara 10 kenan. Babun ayyu sa'a tukrahu fiha as-salah, wani lokaci ne aka hana sallah. قال أخبرنا وهب بن جرير قال حدثنا موسى بن علي قال سمعت أبي يقول سمعت عقبة بن عامر قال 3 ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيه موتانا. Lokuta guda uku manzo Allah ya hana ayi sallar nafila, kuma kar mu binne mamatanmu a wannan lokacin. Hina tatlu'u shamsu bazighatan hatta tartafi'a, lokacin da rana ta fito gashi nan har sai in ta yi lokacin walha ya kai kenan, lokacin yin sallah ya kai kenan. Wa hatta yaqumu qa'imu adh-dhahira hatta tamila ash-shamsu, wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahira hatta tamila ash-shamsu, a lokacin kuma da rana ta kai tsakar kan ɗan adam, in ka tsaya ba inuwa gabas ba inuwa yamma, a lokacin an hana. Sai in ranar ta kauce kaɗan yamma za ka samu inuwa kaɗan gaba, lokacin azahar ta shiga kenan za a iya yi. Wa hina tadayyafu shamsu lil ghurubi, da lokacin da rana ta karkata za ta faɗi, to wannan aka ce ba za a yi sallar nafila ba, ba za a binne mamata ba a ciki. Amma wajen malikiya makruhi ne, ba wai haramun ba ne ko? Nan ma tukurahu ya ce ko karhanci ya ce. Wa hal karahatu tahrimin aw tanzihi? Karahatu tanzihi. قال أخبرنا عفان قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس قال حدثني رجال مرضيون فيهم، حدثني رجال مرضيون فيهم عمر بن الخطاب وأرضاهم عندي عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي لا صلاة بعد صلاة الصبح حتى تطلع الشمس. باب صلى النافلة باين صلى الصبح سي حتى رانا تافتو. ولا صلاة بعد صلاة العصر حتى تغرب الشمس. باب صلى النافلة باين صلى العصر حتى رانا تافت. To sallan nafila da zaka tashi kai kenan. To mutum ya zo masallaci za ana kafin ya raka ta alfajiri sai aka tada ikama, sai bi liman ya sallah. Bayan sallah an sallame zai iya yi ko ba zai iya ba? Zai iya yi ko? Ne? Eh. Eh? Shuruq shams me ya kawo ta nan? Eh. Ana buƙata in mutum yayi sallan asuba ya zauna yana zikiri har sai lokacin walha ya kai.
Sai tashi yayi walha, nan sai tafi gida, saboda kisan manzon Allah da wannan mata ne ko. Babun fi rak'atayn ba'da al-asr, babin da ya zo na yin sallar la'asar raka'a biyu bayan sallar la'asar. قال أخبرنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت الأسود ابن يزيد ومسروقا يشهدان على عائشة أنها شهدت على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لم يكن عندها يوما إلا صلى هاتين ركعتين. قال أبو محمد تاني بعد العصر. Nana Aisha ta ce duk sa'an da manzo Allah ke wajenta bayan sallar asar sai ya tashi ya raka'a biyu. Har sai aka fassara aka ce raka'a biyu da ake yi zai yi ne ba kafin la'asar, sai bai samu yayi ba, to sai manzo Allah in ya ɗaukan makansa nafila yana yi, baya son ya daina. Kuma nasoshi sun zo cewa ai bayan la'asar din sai in rana ta lokacin rana ta kusa faɗuwa, amma bayan la'asar rana na da ƙarfi na da zafi, ba hana za a iya yin nafila. Eh? Ban ji ba? Eh? قال حدثنا فروة بن أبي الغراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت، أنكر بورغنا أنا عائشة الله كرمت داتتي، ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد العصر قط. Wai bai tab daina sallar raka'a biyu ba bayan sallar la'asar. قال أخبرنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن بكير بن الأشج عن كريب مولى بن عباس أن عبد الله بن عباس وعبد الرحمن بن أزهر ومسور بن مخرمة أرسلوه إلى عائشة. Su suka aike shi ka je wajen Nana Aisha Ummul mu'minina zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, faqalu, sai suka ce ka je ka gaishe ta, iqra alaiha salam minna jami'an, ka ce muna gaishe ta baki ɗaya, wa salha anir rak'atayn ba'da al-asr, ka tambaye ta dangane da raka'a biyu bayan la'asar, wa qul inna ukhbirna annaki tusallihima, ka ce mata mu mun samu labarin ke kina sallah raka'a biyu bayan la'asar, wa qad balagana anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anhuma, kuma mu muna da labarin manzo Allah ya hana yin sallah bayan la'asar nafila. Qala Ibn Abbas wa kuntu adribu ma Umar bin al-Khattab an-nas alaiha. Ibn Abbas ya ce ni da Sayyidina Umar in mutu wanda ya sallar nafila bayan la'asar har dukan sa muke. Qala Quraib fa dakhaltu alaiha. Quraib ya ce sai na shiga wajen Ummul mu'minina wa ballaghtuha ma arsaluni bihi, sai na bata labarin abin da suka aiko ni da shi, suna gaishe ki, ga abin da suka faɗa. Faqalat, sai ta ce sal Umma Salama, ka je ka tambayi Ummu Salama. Fa kharajtu ilayhim, sai na fita na koma su wajen Nana Aisha suka tura shi, ba zai iya zuwa wajen Ummu Salama ba, sai ka koma ka ce gashi inda kuka aike ni, ita ma ta ce na je wajen Ummu Salama. Fa akhbartuhum bi qawliha faradduni ila Ummi Salama. Ai an ga ladabi ko? Dole dole sai ai ladabi cikin ilimi. Abubuwan da ake koya ma yara ɗalibai suna hayaniya wajen kabbara da mai da mai, ba inda zai kai. Mutum ne zai zo shi yana da matsala da yake yi ba shi da, in ka ce mishi to ai to hadisin sahihi ne, ai kaza kaza kaza, to ai matsala ce tana buƙatar aladabtar da kai fa. Yanzu yaushe mutum sai a ce musu kaga abin da kake yin na shine yayi kama da mutum ka je wajen likita baka da lafiya, ya bincike ka, ya zana ma magani, wannan biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma, wannan ɗaya, wannan kafin ka ci abinci. Sai ka sai ka ce don me haka, don me haka, don me haka, don me haka. Mana ka ce ya zauna shekara 8 ya yi ma bayanin yadda ya je koyi likitanci kenan ba. Ba ka da ikon ka na kashe mutum, ka ja da mutum, sai in kana da matsayi irin nashi. Wanda ke da iko ya faɗo wannan shine wanda shi ma likita ne ya koya ya iya, ya ce to don me kace kaza, ai shi a kaza. Amma kai da ka zo aka faɗa ma ka ce ya To ai to yanzu kana son zauna da kai shekara 10 koya ma mustalah al-hadis, ilimin hadisi kenan, haka fahimta, sannan mu zo mu tattauna wannan matsala. Eh, abin da ake nufi kenan, abin da ake nufi kenan. Kai matsala ka da ka taho da ita baka da dalili, a baka da nassi akai, amma saboda ka jiyo ta wajen wanda ka amince da shi, amma in aka faɗa maka yadda ba yadda za a yi shi ai ladabi, in ba ka ba wallahi ilimi ba za a samu albarka ba a ciki. An fahimta? Faraduni ila Ummi Salama bi mithli ma arsaluni ila Aisha. Sai suka ce to ka je wajen Ummu Salama ka ce dukkan mu muna gaishe ta, kuma ga abin da suka faɗa kamar yadda suka ce zai faɗa mana na Aisha. Faqalat Ummu Salama, sai na je na gaishe ta na tambaye ta, sai ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anhuma, na ji manzo Allah yana hana yin sallar raka'a biyu bayan la'asar. Thumma ra'aytuhu yusallihima, sa'an nan na gan shi yana sallan su, yana sallatar su. Amma hina sallahuma, amma lokacin da ya sallaci raka'a biyu bayan la'asar ɗin nan, fa innahu salla al-asra thumma dakhala wa indi niswatun min bani hira, min bani haram min al-ansari fa sallahuma fa arsaltu ilayhi jariya fa qultu qumi. Yace ai lokacin da ya shigo ina da baki mata, eh sai na ce far, sai na ce ma yariya ki je ki tsaya wajen shi yana sallah, manzo Allah ya shigo yana sallah, in ya gama kice na ce kaza kaza kaza. Fa qultu qumi bi janbihi, ki tsaya kusa da manzo Allah. Fa quli, in ya gama kice Ummu Salamata taqulu ya Rasulullah alam asmaka tanha an hatayn rak'atayn. In ya gama sallah kice ya manzo Allah, Ummu Salama ta ce ai ta ji kana hana wannan raka'o'i guda biyu, wa araka tusallihi ma, kuma gashi na ga kana sallatar su. Fa in ashara bi yadihi fastakhiri anhu, ashe ba sai ya sallama ba, in ya nuna ki miki haka ki tafiye ki. Fa qalat fa fa'alat al jariya, sai yariyar ta je manzo Allah na sallah, sai ta ce Ummu Salama ta ce kaza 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 kaza. Fa ashara bi yadihi fasta'khartu anhu, shi ta kama hanya ta ja da baya ta tafi. Falamman sarafa qala ya binta Abi Umayya, sai da manzo Allah ya sallame ce ya ke yar Abi Umayya, Ummu Salama ke, sa'alti an rak'atayn ba'da al-asr, kina tambaya dangane da raka'a biyu bayan la'asar. Innahu atani nasun min Abdul Qais bil Islam, ai kafin na yi sallah na sallaci nafila raka'a biyu kafin la'asar, she bani Abdul Qais suka zo karɓan musulunci. Za a shaurare su ne ko za a ji na raka'a biyu ne? Min qaumihim fashagaluni an rak'atayn ba'da adh-dhuhri, sai suka shagalatar da ni sallah raka'a biyu bayan azhar ɗin nan ban sallace su ba. Fahuma hatayn. Allah tai ne. A'a, me naka ya ce? Fashagaluni an rak'atayn ba'da adh-dhuhri allatayn. A'a. Ha? An rak'atayn, in akwai allatayn to allatayn ne ba allatani ba. Fahuma hatani. Manzon Allah kenan fa. Ka hana kuma ka zo kana yi, manzon Allah sai kai bayani. Yace to abin da ya faru bayan sallah azhar ne nake nafila. To a lokacin wayansu baki suka zo, maguza sun zo su karɓi musulunci, daga ina ne, daga ina ne, daga ina ne sun zo karɓi musulunci, sai na to sai suka shagalatar da ni ban samu na yi wannan ba. To kuma ga la'asar aka tada sallah, shi bayan la'asar shi na yi wannan. سئل أبو محمد عن هذا الحديث فقال أنا أقول بحديث عمر بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم لا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. An tambayi Abu Muhammad sai ce ni ina riƙe da hadisin da ya ce la salata ba'da al-asr hatta taghruba shamsu wala ba'da al-fajr hatta tatlu'a ash-shamsu. Lokaci yayi?
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.